الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله في الأولى والآخرة، والحمد لله إلى ما لا نهاية. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci na tuna da Sarki Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya, wanda muna shafi na 35, mun ɗauki namba ta 1, wanda yau Alhamis 6 ga watan nawa kenan? Jumadal Akhir ko? Muna wata na bakwai daga cikin watan musulunci, watannin musulunci, shekara 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan 11 shekara 2025 miladiya, inda muka tsaya a nawaya alƙawama war ri'aya wal amal, wanda darasi ne mai faɗin gaske, ya shafi auratayya da tarbiyya, yadda mutum zai kula da iyalansa. Wanda a shafin na 35 mun karanta cewa nawaya alƙawama war ri'aya wal amal, ya mutum zai zama wato tsayayye a gidansa ta hanyar kulawa da wannan iyali nasa da aiki tukuru don neman halaliyarsa ya ci da su. In muka ce alƙawama, an gama ta da ɗa'a, sai dai ɗa'a ga mace ba sakakken ɗa'a ba ne ake magana, komai miji ya sa ta za ta yi. A'a, muƙayyad ne, sai abin da Allah yake so da manzansa. Amma tilas mace ta yi wa mijinta biyayya, don shine jagora a gida. In ya ce ta yi, ta yi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. In ya ce ta bari, ta bari, matuƙar wannan abin ba saɓa ma Allah ba ne. To shi yasa ake cewa ɗa'a ga miji lalle wannan wajibi ne ga mace ta ɗa'a ga mijinta. Sai dai wannan ɗa'an ya zama cewa shari'a ta yarda da wannan abin da ya umarni a yi. Kuma ita wannan kanta ɗa'a ɗin, ƙawama ɗin, tana nufin fa ri'aya. In an ce ƙawama, kamar yadda Allah ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su ne jagorori a gida, su ne shugabanni a gida, su ke cewa a yi ko a bari. Namiji shi ke ɗora mace akan hanya madaidaiciya, ya nusar da ita hanyar ta dace. To shi yasa ma'anar ƙawama shine ri'aya da kuma mas'uliyya, wato nauyin da Allah ta'ala ya ɗora bawa na kula da wannan iyali, ya tabbata suna bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Yace kuma ɗa'a da ake magana ahadu arkaniha, ɗaya daga cikin rukunai na ƙawama ɗin. Sai dai wannan ƙawama ɗin an haɗa ta da mas'uliya. Dole mutum ana ce ma kai ne jagora a gida, to fa akwai nauyi a kanka. Kamar me? Kamar ciyarwa. Idan namiji ya bacci da matarsa, to wannan ƙawaman ta faɗa kan shi ba. Kaga zai wahala ya samu ɗa'a ga wannan macen. Bai iya mata sutura, ba wurin kwana, hayan ma take biya. Kaga sai inda aka yi da kai, kaga mijin hajiya kenan. Nan akwai mata da yawa yanzu hayan ma su suke biya, kuɗin makarantar 'ya'yansu yake biya, shi yana nan kwance baya ma fita. Wannan ba ƙarfi lalacewa bace gaskiya. Yana kwance abin shi, mace za ta je ta nemo ta dawo, ina ta samu kuɗin oho, a ci da shi, a ci da 'ya'yansa, a nema musu makaranta. In ta wata magana kuma ya doke ta ma. To daga nan ƙawama ta faɗa kan shi, wannan ba jagora ba ne a gidan shi. Yace idan namiji ya bar wannan, to wannan ƙawama ta faɗi kan shi. Me yasa aka tuna ma yana da wannan jagoranci a gida, shi zai ce a yi ko a bari, saboda ciyarwar da yake. To yanzu babu ita, da abin da ya ba da na sadakinta aka ce ta kuma ta mai biyayya, ta kula da haƙoƙinsa, wanda ita mace ba ɗora mata wannan ci da kanta ba, ta yi kanta sutura, ta biya kuɗin haya, wannan na namiji ne. Kamar yadda aya take nuna mata cewa bima anfaqu min amwalihim, Allah ya ba su wannan kawama maza saboda ciyarwar da suke yi, su ci da iyalansu.
Ɗauki ɗawainiyar su, ba ta lafiya ya kai ta asibiti, ya kula da danginta ma wani. Amma kuma a ce za ta mai biyayya ba, wannan kuma ita ma ta ɗauko kwanta aiki mai girma wanda Allah ya tambaye ta akan haka. Allah ya tsare. To za mu tashi namba ta biyu. Na ɗaya muka ce ya sa a ransa wanda yake ya hina azhab ila amal, lokacin da ka je wurin aikinka ka nemo halaliya, ko aikin kwadago ne ko na gwamnati ne, wa ila wa ar'a usrati anwi, ka sa a ranka za ka kula da iyalanka. Ka sa a ranka na ɗaya an aqumu mas'uliyati wa ubarri'u zimmati, za ka tsayi tsayin daka da nauyin da Allah ya ɗora maka, shine mas'uliyya. Kuma za ka kuɓutar da wuyayenka daga wannan igiya da ke wuyanka na amana a gaban Allah ta'ala, don kowanne mai kiwo abin tambaya ne gobe kiyama. Wannan abin da aka baka a gida na iyali da 'ya'ya da mata, to Allah zai ma tambaya kan haka. Shi ne makaranta na farko. Na biyu a cikin wannan littafi a shafin 35 ya ce annahu kullama at'amtu nafsi, ka sa a ranka duk lokacin da ka ci da kanka, nemo abinci na halaliyarka, ko ƙarshen wata ake baka albashi, ko ka je ka wani ƙwadago na duk rana ake biyan ka, ko sati sati ko wata wata. To annahu kullama at'amtu nafsi, lokacin da nemo abinci na halaliya na ci da kaina, wa ahali, na ci da iyalina, wa waladi, na ci da ƴaƴana, wa khadimi, kuma na ci da mai mun hidima ma. Da muna da wannan karamci, alhamdulillah. Kaga akwai ma'aikaci a gida kuma da kwanan shi ma, shi ma ana sa mishi. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Kada ka ci ai ba ɗanka ba ne, a'a ana biyan shi albashi, a'a ka zama karimi. Fa huwa li sadaqa, ka sa a ranka wannan sadaka kake badawa. Allah na rubuta maka ladan sadaka. Abincin da ka ci da kanka ba, da ka ci da iyalanka, ka ci da ƴaƴayenka, ka ci da mai maka hidima a gida, mai shara ko mai wanke-wanke ko mai guga ko mai gadi, fa huwa li sadaqa, ka sa wannan sadaka ne kake yi, Allah kuma yana baka lada akan haka. Wannan ma akwai abubuwa da dama ƙarƙashin wannan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya maka albarka a cikinsa. To wannan kamar da muke ta bayani dai cewa tarbiyyar nan da muke magana mu yi wa iyalan nan, mu yi wa ƴaƴayenmu da matayenmu, bai samuwa ba sai mun bi manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ta yake cewa cikin Alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle tabbas akwai abin koyi kyakkyawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ga wanda wato liman kana yake ƙauna ya haɗa Allah gobe kiyama lami lafiya, bai da matsala, to yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta a gidanka kai abin da kake iyawa, ka ga ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi, yaya matan kuma suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Aisha da sauran matayensa, irin biyayya wanda Aisha har wanke manzon sama kaya take. Amma nan an gaya mata, a'a ba dole ba ne fa ki ba ki yau mijin ki girki. Wannan kuskure ne ba. Mun kawo maganar Fatima, Allah ya ƙara mata da hannunta yake fashewa. Annabi ya je tana nema a bata bayi, ya ce ta yi haƙuri, zai koya mata wani zikiri, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, ya zama 100. Ki riƙa yin wannan duk dare, ke da Sayyidina Ali da sauran bayin Allah. Ki riƙa ya fi duniya da abin da duniya take cikin ta, ya fi a baki wannan baiwa ta taya ki aiki. Diyar manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, shugaban matayen gidan aljanna, ta yi wa mijinta hidima, hannunta na fashewa, amma musulma bai nemo wani ya taya ta aiki ba. Wannan aikin alkhairi ne gare ta. Saboda haka ku daina yaudaran mata kuna ce a'a ba sai sun yi wa mijinsu aiki ba. A'a, sai ga abu mamaki, mace ba ta iya tsayuwa ta yi wa mijinta aiki, girkin ma sai dai kuku ya mishi. Dan za ga maza ne ma suke girka musu abinci, saboda sun ƙware, sun fi yadda da girkin su, ba matar shi ba. Wani kuma su matan ne za su girka mishi. Amma mace mai dabara, mai wayo, ko me za a yi a yi, amma ban da girkin mijinta ba. Ita ke getta mai abinci, ita ke gyara mai ɗakinsa. Dan an samu musibu da yawa, kaga yar aiki take zuwa ta gyara mai kaza, ta mai kaza, ta kai, sai ga hankalin shi ya koma wurin yar aiki ba, sai ga abubuwa sun rikici. Wani Allah ya taimaka ya auri yar aikin a rabu lafiya, wani kuma da kannan sai ga ɓanna ta shiga ciki. Hajiya ta tafi ta bar daga shi sai ita, ita ke gyara mai komai, ta mai wanki, ta mai guga, ta gyara gado, ta komai.
Ya je yana son ta kula da 'ya'yan shi. Mata sai hattara wallahi, dan ba haka ba za a yi ba su. Allah ka tsare mu. To saboda haka wannan ana buƙatar tun daga farko wurin zaɓi, mutum ya zaɓi mace ƙwarai, ita ma ta zaɓi miji na ƙwarai, uban ƴaƴanta na ƙwarai. In ba haka ba za a samu matsala. Shi yasa wannan riwaya ta Ma'aqal, riwaya daga Ma'aqal bin Yasar, yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yake cewa annabi, inni asabtu imra'atan, ya ce wa annabi na samu wata mace za ta hasbin, yar dangi ce mana, iyayenta manya ne, wa jamalin, kuma ga ta kyakkyawa, sai dai kash, wa innaha la talid, wa annaha la talid, afa uzawwijuha, sai dai wannan mata ko za ta haihuwa ne, ina iya aurenta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Domin hikimar aure hadafinsa shine a haihu, a samu zuriya. Qala la, annabi ta kada ka aure ta tunda ba ta haihuwa. Summa atahu thaniya, ya sake zuwa karo na biyu, ya ce ya rasulullah, wannan matar fa ɗan dangi ce, iyayenta manyan mutane ne, sannan kuma ga ta kyakkyawa, na iya aurenta manzon Allah? Fa na hahu, annabi sake hana shi, ta kaka aure ta dan ba ta haihuwa. Summa atahu thalitha, ya zo na uku ne, bawan Allah bai haƙura ba, dan ya ganta ga ta kyakkyawa, ga kuma danginta manyan mutane ne. Fa qala, ya sake cewa yana so ya aure ta, annabi ya hana shi da uku ma. Sai annabi ya ce tazawwaju alwududa alwuluda, ku auri matan da kuke ƙauna suke ƙaunar ku, masu yawan haihuwa, fa inni mukafirun bikum al-umam, domin yi alfahari da ku gobe kiyama. Dan ƴaƴa abin alfahari ne gobe kiyama, zuriya abin alfahari ne, kamar yadda annabi ya faɗa. Abu Dawud ya da hadisi. Idan aka tsaya fa aka yi tarbiyyar su da kirki, to ga hanyoyin da ana so a zauna lafiya a samu wannan tarbiyya, mace ta daɗe a gidan miji, ka ji babu wata hayaniya, ko da an yi ne ba fita da hankali ba, a ci ta kuma gida. Shine akwai abubuwan da muka samu dai sabu wancan sati, lokaci ya riga yayi. A gurguje, wa'annan abubuwa ya shafi namiji guda 10 har wajen 11. In Allah ta'ala ya sa namiji ya riƙe wannan, to gidan shi zai zauna lafiya. Ce za ka ji an ce an yi shekara 50 ana tare ba a rabu ba, har yanzu kuma ta yaji ba. Wani ma ya ce maka shekarar shi 60, wani bawan Allah ya gaya mai shi da matar shi shekara 60 ko yaji ba taɓa yi ba, shekara 60 ba. Ya rasu yanzu bawan Allah, amma ita mata hanyar tana nan. So da ke ce shekarar mu 60 da ita ba taɓa mun musu ba, a dinga jayayya, ita ba ta yarda ba za ta koma gidansu, babu wannan. Haka ake buƙata. Me sirrin? Ga sirrin nan. Abin da ake nema ga namiji don gina gidansa ya zama ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, na farko, tazayyan li zawjatika kama tuhibbu an tatazayyan. Abu na farko da ake buƙata, maza su riƙa yin kwalliya, suna zama masu tsafta kamar yadda suke so matan su ma su yi musu. Domin babban matsalar da ake nema, wanda ga nan ne aure yake lalacewa. Ya je ya yi aiki na ƙarfi, kila faskare ne, ya dawo kuma ya zo wurin mata yana so ya suna kwalliya, ta kwatna tana yin gaba, in ya matsa ita ma ta matsa, ta sa ne mai ruwa ya wanka ya ƙi. Kaga wannan ba zai yi kyau ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara ba ne, yake cewa yana wanka, ya sa turare, ya getta geman ya sai sa wani, ya zauna kan kujera ya harɗe. Da aka ce me yasa kake ake ce yana yi ne dan mata na ta ganta daɗi ta ma. Amma ka kullum a cikin gida sai dai kawai wannan dogon riga kawai yake sawa, da ita yake kwanciya, in kuma zai in dai zai fita zai ado ya fita, amma a gidansa ba ado. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne ba, yana jawo problem sosai a gida. In ma aka rashin sa a gidan haya ne, kana ganin mata a mazajen wa'ancan suna kwalliya, hulan ma da suke sa ta zai burge shi, ina burge ta, sai ga nan da nan kuma abu ya lalace. So da haka mu hattara da wannan, mu yi ƙoƙari mu zama masu tsafta. Na biyu, idan mutum yana son gidan shi ya zauna lafiya, mulatafatu zawja wa mawdatiha, ka dinga wasa da matarka, kana mata ba'a, ana wasa ana dariya, kamar da Qur'ani ya ce walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, yadda kuke so su yi muku, su ma suna son ku yi musu haka ba. Na uku, inda musulma yake wasa da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, har suna tserere ne ma. Bayan tana amarya ta zo suka yi abin nan tsere da manzon Allah sama, ta wuce manzon a guje, dan yarinya ce bata ba ta shekaru mai yawa, tana murna tana jin daɗi. Bayan ta yi nauyi ita ma, Manzon Allah ya ce to yanzu ma za mu ƙara kuma gwadawa a yi tsere. Annabi ya wuce ta, ya ce tilka bi tilka, na rama ne ma na rama. Ibe da annabi ya koma, kai ka ce yaro ne ƙarami, saboda matar ta ji daɗi zamantakewa. Wannan ma ana buƙatar shi. Na huɗu, ashbi ragabataha fil hadis ilayka. In matarka na magana da kai, ka saurara, ka ƙosar da ita wurin magana har sai ta gama. Kada ka ce duk Allah kin cika so tsaya haka ne ya isa. Ba a yi mata haka. Wanda yana taimakawa bayan ta gama kuma ka ce wuri kaza, wuri kaza kuskure ne, wuri kaza Allah miki albarka, gaskiya yayi daidai, labari kake baka. To ba ta gama ba, ka katse ta ba. Na biyar, ka kyautata kiran matarka. Kada ka dinga kiran da suna na al'ada da bai da daɗi. Amma da fa kafin ta shigo gida yana gaya mata suna na soyayya. Jini manzon Allah da yafi kowa kunya, Aisha, yanda yake kiranta sunanta Aisha, amma zai kira sai ya ce ya Aish, ya Aish. Wasu nan mata ka Fatima ka ce teh teh, ita ma ta ji daɗi. Amma sunanta Indo, ka ce Indo, kai mun ruwan wanka da Allah, akwai daɗi a nan ɗan. Amma da kafin ta shigo gidan ya kyauta da kira, yana getta muryarsa da sauransu. To ana so kaga manzo sama haka yake cewa ya Aish, ya Aish, ya Humaira, duk sunan Aisha ne, Allah kara mata yadda. Wannan na biyar kenan abin da ake so miji ya riƙe don gidansa ya zauna lafiya a daɗe ana yi. Na shida, dukulul baiti bil farh. In mutum ya shiga cikin gida, ya shiga da farin ciki, wal ibtisam, yana murmushi. Ba a so magidanci ya dawo ya ringa ɓata rai, yana shan mur, yana karo da buta. Wasu ma za ka suna zage-zage, haka zai shiga kan ma a ce magi ya ƙare, ya fara rigakafi kenan. Allah sauka, wannan ba daidai ba ne. Na bakwai daga sa abin da ake namiji ya riƙe, takallam fi ma yasurru zawjatika. In ka shiga gida ka dinga magana abin zai faranta wa matar kare, kalamai masu daɗi. Kada ka yi maganan za ta tada musu hankali, ba a son haka. In mutum ya yi haka to zai samu zaman lafiya a gida. Ba kai kullum ba sai ka ƙirƙiro wani abu wanda za a gaya mata ranta ya ɓaci. In ma tana da hawan jini, hawan jini ya sama, kai baka damu ba. Wannan ba daidai ba ne. Na takwas, an tamdaha amama ahlaka wa ahlaha. In kun je da matarka ziyara gidanku, ce kai baba ayi addu'a ba, Hajiya Aisha ko Hajiya Zainab, wallahi Allah ya mata albarka, mace ta kware ce, an yi sa'a. Ka je gaban iyayenta, baba a taya mu addu'a, gaskiya tarbiyyar da kuka yi mu ci Allah saka mu da alkhairi, duk abin da ke buƙata a gidan nan ana yi, baba mun gode, Allah saka da baban zai ji daɗi. In ka je wurin mahaifanka su ma ka ce musu haka, su ma za su ji daɗi. Amma ba ka je ba kawai, ka san wasu 'yan zamani yanzu zai ce kai baba gaskiya yarinyar nan taka ba sai a sulu. Sai ka san wani ɗan ƙwaye ne, ko sai a sulu, sai dai a yi hankali. In ban da haka ma da na da ta gidanka wallahi. Maganganu marasa daɗi a gaban iyayenta, iyayenta iyayenka ne, amma wani bai san haka ba. Ya kamata a san ƙimar mata, a darajata su, a girmama su. Na tara, ana buƙatar mujamala da ake buƙata, wato abun ba haka yake ba mai kwalliya dan matar kawai ta ji daɗi. Shi yasa aka yi sauƙi wurin yi wa mace ƙarya a musulunci, babu laifi. Misali, yanzu ka je kasuwan bacci, sai ka samu wasu kayayyaki masu kyau, sai ka siyo. Kana dawowa wanda kace, hajiya kin ga wannan daga fa Dubai aka kawo shi, abin da ake sai da shi wajen kusan 77,000, kila bai fi 30,000 ba. Amma in ba ta zuwa kasuwa ba, in tana zuwa kasuwa ba ruwa na wallahi. Wata ba za ta gane ba, bai wa Allah za ta ji daɗi, ce kai Allah saka da alƙairi, ka faranta mata rai. Wannan ba a cewa kayi ƙarya a musulunci. Ranta ya kwanta, hankalinta ya daidai da mai yin sulhu. Ya ce wani ko ya ce a gaishe ka, suna gaba ba sa magana dina. Ya ce wallahi kunya yake mai hadda kai saboda abin da bai dace ba, ga ma 20,000 ya ce a baka. Shi ma wata kaje ka same shi, wallahi ya ce kaza kaza, shi ma ka bai 20,000. Suna haɗuwa ne zai faru, sai a rungume juna. Irin wannan sulhu kaga ba shi aike ka ba, kai ka shirya, amma musulunci ya yarda da wannan sulhu ne. Shi yasa masu ƙoƙarin sulhunta tsakanin mutane ba ƙaramin alheri ba ne wallahi. Amma wasu a cikin mu fa suna ƙaunar a dinga rigima, a duk rikici shi zai kunna ta ma. To irin su ake musu azaba a kabarin su. Dan annabi wata rana ya shiga cikin baki'a, yana zuwa sai ya tsaya, sai ce sahabbai, waɗannan kaburka guda biyu ana musu azaba, kun san me yasa? Suka ce a ba mu sani ba.
Wannan yana annamimanci, ya ɗauki magana wannan ya kai wannan, ya ce wani ya zage ka, ya haɗa su faɗa, shi ma ya je ya gaya mishi. Wannan kuma bai tsarkakuwa, in zai yi fitsari tsoro kawai sai ya tashi kafin ya ɗige. Shi yasa ake musu azaba a kabarinsu. Yau ka duba mutane suke shiga bayi a guje su fito wai ya samu sallah. Ka bi a natsi mana, abin da ka samu alhamdulillah, wanda ka rasa sai ka cika ko ka rama a wata riwaya. To ka yabi wannan, ana buƙatar wannan mujamala, babu laifi. Na 10, ikrami ahliha, dan adam ya girmama iyayen matar shi, kannanta, yayinta, ka kimanta su kamar ƴan uwanka. Na 11, abin da ake so namiji, hifzu sirriha, ka tsare mata sirrinta, don wasu mazaje ba su da sirri. Mace ta gaya ne sirri tsakanin da mijinta, amma zai ɗiba yana gaya ƙawayenta, zai ɗiba yana gaya abokanansa, sai ka ji magana ta fita. Wannan haƙƙin ta ka kare mata wannan haƙƙin nata, sai gida zuwa lafiya. Na 12, musharakatuha fi ta'am, ana so kuma kai tarayya ita wurin cin abinci. Yanzu wannan sunnan ba kowa yake yi ba, da wani bai dawowa ma gogon sai 12 dare, wani sai ƙarfe 2 dare, ga su nan dai. To a dinga cin abinci da mace, akwai sirri a ciki wanda yana ƙara ƙauna, shine musharakatuha fi ta'am. Na 13, abin da ake buƙata, da almadi wa ma sha'ana, ka bar abin da ya wuce, kaka dinga zama mutum mai tashin tashin tashina. Ka san wasu mutane suna da black book da suka ajiye. Idan wani a gida ya wani abu, za a rubuta rana kaza ga watan kaza, kamar yau 27 ga watan Nuwamba 2025, ta ƙara min gishiri ya yawa, ya ajiye. In wata shekara sake dawo kuma kai haka, ya kin gani ga littafi na nan, kin yi wannan ɗaya, kin yi na biyu, sau uku kenan, to je ki gidan ubanki. Gishiri ba ya raba aure. Akwai wanda auren ya rabu saboda cingam, ita ma ta yake ka ce mayya in za a kwanta bacci kacal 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 ta riƙa cin cingam. Mijin ya ce baya so, sai ta koma kunnen shi ma gacal gacal, ya koɗe ta da mari, ita ma ta koɗe shi da mari. Shikenan dai auren da ya lalace gaba ɗaya. Akwai kuma mai tugo, ita kuma akan tugo ne abin ya lalace. An san tugo ko? Kawai su dinga hira da wani namiji ma da ba sani ba, tura bayanai, shi ma ya turo haka. Ya ce baya son wannan abin ba. Ta ce a ita ba gaskiya akan wannan gwamnati kuma gidan ubanta, ta riga ta saba da tugo. Ya ce to go, ba shi kenan ba. Haka shi ma aure ya lalace, ba biyayya ba da'a. To namiji ya bar tashin tashi, a dinga magana masu yafiya, ba an ba kaza ba sai ka tuno da abin baya, to baya sa a zauna lafiya wannan. Na 14, la tu'abbir nafsaka sahib al-haq da'iman, kada ka dinga jin kai kanka cewa kullum kai ne mai gaskiya, ita ce mai laifi. Zai iya yiwa kai ma kai kuskure. In kai kuskuren ba laifi ba ne, wance ki haƙuri, wallahi kuskure ne, a yafe min da Allah, na gode ƙwarai. Wannan namijin bai iya haka, yana ganin ya faɗo. Da akwai wanda ba da ganin shi ko tafiya zai ba bai iya gaya matar shi zai tafiya, dan ba ta isa ba ne. Allah ka tsare mu yi koyi da manzo masu mu zauna lafiya. Na 15 na ƙarshe, an turasilaha, idan matarka ta yi tafiya ka dinga aika mata wasiƙu. Ga tesis da ake yi ta WhatsApp ne, ta ina ne za ka je, kai ka san ne za ka yi. Misali yanzu za ka je Katsina ko za ka je Maiduguri, ta kama hanya ta fita da yan rakiyar ta, kila ɗanta zai kai ta, tana kira a hanya, ina kuke yanzu? Allah tsare muku hanya, Allah muku albarka, yanzu an kusa isa. Wallahi wani matar za ta dawo ta yi sati Sakkwato tafi har ta dawo Kaduna bai kira ta ba. Na soyayya nan mana ba nuna cewa ka damu da ita, tunda Allah ya kawo sauƙi yanzu. In an je wurin iyaye ma a tambaya, kun isa lafiya? To ba ni baba mu gaisa, ba ni mama mu gaisa, ta iso lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah muku albarka baba, mun gode, mun gode. Za ta yi sati 2 ko sati 3, su ma za su daɗi, sun san kana da mutunci. Amma wani har matar ta dawo ba ruwan shi, ba zai kira ba. In ta kira shi ba ta kira shi, ita ma ga girman kai, shi ma ga girman kai, shi ma bai kira ni ba, dan me zai kira shi? Wannan ba namijin arziki ba ne. Wa'annan su ne abubuwa guda 15 a guje da ya kamata namiji ya riƙe sai ya zauna lafiya a gidan shi. Sai ita ma mata, ma yatlubu min al-mar'ati li bina'i baytiha, abin da ake buƙata idan mace tana so ta gina gidanta, ya zama cewa ita ma ta zauna lafiya. Na ɗaya, an tanwi al-ikhlas bi zawajiha wal iffa, ta yi niyan ta yi auren nan ne don neman yadda Allah, kuma da kange kan da faɗawa cikin haɗari na zina. Ya zama wannan shine hadafi na aurenta, ba wani abu ƙirƙirin duniya ba. Na biyu, an ta'lama anna qa'idaha huwa zawjaha, abu ne da mace sa a ranta, Ta san cewa mijinta shine jagora a gidan, shine GOC. Shi zai ce ayi ko a bari, matuƙar dai ba saban Allah ba ne ba. Muna ƙara yi wannan sharadin ba. Kada ya sa ki wani abin da Allah yake fushi da ke kuma ki aikata, bai da wannan dama, sai abin da Allah yake da manzon shi. To mace gane cewa namiji shine jagora, dan kada ya zama mahaifinta ya dinga katsalanda a cikin al'amarinta, mahaifiyar ta dinga katsalanda a cikin al'amarinta, to za a samu matsala ba. Allah ya bashi wannan namiji shine jagora, kuma shi ma ba wannan yake nuna kuma wulaƙanta iyayenta ba, ya girmama su, ya ba su haƙƙin su, su ma kuma su ba shi haƙƙin shi. Dan kada kawai a zo a ɗauki mace a tafi da ita, kamar na gaya muku wancan sati, ya tafi da ita kawai, baban ya ce kawai ki shirya za mu je umra. Ita bata gaya mijin ba dan bai isa ba, shi ma mijin bai kira, babanta bai kira mijin ba, haka aka ɗauki yarinya aka tafi da ita. Kuma da aka dawo aka ajiye ta gidan miji, ya ce a ba zan gidan ba kuma, a sai dai ki koma gidan ubanki kuwa. Sai da aka zauna aka yi rubutu tukunna, wannan abu ba zai ƙara faruwa ba, aka getta dan ya shiga haƙƙin da ba nashi ba. Kuma kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye shi. Na uku, abin da ya kamata mace kiyaye, an tuqaddima qawla zawjiha ala jami'il aqwal, ta gabatar da maganar mijinta akan dukkan zantattuka, suwa qaulallahi wa rasuli, banda maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne kawai za su yi, dole miji kuma ya koma baya. Amma in ba su ba, kaga ba kawo maganar uba ba ko uwa. Saboda haka abin da miji ya ce nan shine a gaba, na iyaye yana baya. Na huɗu, ita ma Allah tafshi sirra, kada ta yarda ta bayyana da sirrin mijinta. Mijinta sun yi magana daga shi sai ita, kuma tana gaya ƙawayenta gashi abin da ya ce, ga kaza ga kaza. Wannan ba mata arziki bace shi ba ita ma. Na biyar, Allah tardi an yaqa ainihi ala ma la yuhibbu. Macen kirki ta kware, mai siffa ta kware, ba ta yarda idan mijinta ya ga abin da baya so. Duk abin da mijin baya so za ta kauda shi. Amma yau mata ba haka suke ba, sai in kaɗan. Kaga mace ta yi wa yaro tsarki a kawo ta ga ruwan kashin a nan wurin, kana zuwa sai kai ƙwallo da shi baka sani ba. An cire wa yaro famfas an jefa akan gado an bar shi, yana so ya je huta ya ga famfas da guntun biredi bushe shi akan gado. Me yake tsammani? Rai zai ɓaci, sai ga ya fita ma ba zai iya zama a gidan ba. Ya je kuma kicin ya ga wanke wanke ga hinan hin kudaje na gaɗa kai mana. Ai Allah tsari, Allah tsari bana. Dole namiji ya ji na kyamun mace. To macen kirki ba ta yarda mijinta ya ga da idansa abin da baya ƙauna. Na shida, an tahtarima zawjaha wa ahlihi wa umma, ta girmama mijinta, ta girmama kuma iyayensa, musamman uwa, wanda da ita ce ake kishi ma mafi yawa, tsabar rashin tunani da uwan miji take kishi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Na bakwai, an tahfaza amwal zawj, ta kiyaye dukiyar mijinta. Dukiya, kayan sawansa ne, motarsa ne, duk wani abu da yake mai kima, ta yi ƙoƙari ta tare, ta kiyaye kada ta ɓarne shi. Na takwas, Allah tasmaha ahadan dukula baitiha illa bi izni zawjiha, kada ta yadda ta ba wani daman shiga gidan mijinta sai da izinin shi. Kowaye sai mijin an tambaye shi in ya yadda, ba ya zo ya ga wani ƙato a gidan wannan ba, sai wallahi classmate ɗina ne tun muna firamare. Ɗirkecin ƙato ma da shekara wajen 43, wai classmate ɗinta ne tun suna firamare. Ita kuma ga ta kawai ta sa ribbon sai abin nan ba ɗan kwali, an sa ɗan siket an zauna ana hira, an sa musu a soɓo ana sha ana hira. So sai ya yarda a shiga gidan nan za a shiga. Na tara, Allah tafraha amama wa huwa gadbanu bil aks, kada mace mijinta ya dawo gida yana bakin ciki, ta kuma tana farin ciki. Wannan ba daidai ba ne. Yana bakin ciki baki san me ya kuka yake, kuma ki kama kuka kawai. Farin ciki yake, kuma ki kama farin ciki. Haka Aisha take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na kuka, ita ma tana kuka, ba san me yasa ma yake kukan ba. Kace macen arziki. Dan ba haka ba sai a samu akasi kuma. Na goma, an tatare lahu ne kai tajlib mashaira, ta yi ƙoƙari ta zama ita ma mai tsafta don ta jawo hankalin mijinta. Kada ta yarda ta koma ba ta tsaftace jikinta, ba sanya turare, wanda kaga wanda suka ci gaba suka yi nisa wurin kula da jikinsu babu kamar matan shiwa Arab. Wannan sun yi nisa da su da bare bare. Shi yasa ko matan mazajen nasu ma suna ƙoƙari, ba irin mu ba. Dan duk sati akwai kuɗin kitso, sai ko aka ce aka ba da maka dinga iyo kana zage zage. Wallahi malam, Ana ta masara ne ko ana ta kaza. To su macen shuwa, bari ba ku bayanin su. Macen shuwa talaka a cikin su, in ba ta iya abinci ne ta yi kala uku. Kun san dalili? Wa zai gaya mu hikima? Na malam, ko kai ma ɗan shi ne? Na malam, barakallahu fika. Idan wannan bai iya cin wannan ba, na zai maka abinci amma baka sha'awan wannan, kila za ka iya cin wancan. In wannan ma ba zai ci ba, wannan ma zai ci. Su samu zai sa mijin su ji daɗi. Shi yasa suke mai ko arziki, mai kuɗi suke guda 10, kalan abinci 10. Matan shuwa, in ba zai iya cin duk dai bala'i, in bai iya cin wannan zai ci wannan, in bai iya cin wannan zai ci wannan, guda 10. In ya ta samu ya ci abincin da ya taranta, ya hankalinta ya kwanta. Nan ku kada ma ka ci ba ka sani ba. A ba sai su ƙara maka shi kenan, dama abin da suke nema kenan. Haka suke suka riƙe mazajen su. Yasa kafin a gama ta ya aure ta biyun nan ba ƙaramin aiki ba ne. Ta ɗaya ne komai. Ha? To, su ga ba ne ce ga ɓanna za a yi. Ya sai a ba abu kaya kaya su ci sauran in ya ragu ba iya ci ba. Saboda haka wannan kenan mai dukiya cikin su kenan za ta yi kala 10. Kuma ga turare duka mana, akwai turaren da mace za ta yi wanka da shi sai ta yi wata 6 bai fita daga cikin ta ba. Wannan sirri ne, ba kamata na gaba da shi a nan ba. Sirri ne mai girma. Akwai wanda suke shekara ma a jikin turaren ma, wani wanka ake da shi, wani a shiga a zauna a ciki, wani a sanya a gaɓoɓin nan gaba ɗaya na jikin mutum. Kun san ɗan adam yana da gaba 360 da Allah ya halitta ɗan adam da shi. Kowace gaba za su sa wannan, suna ƙamshi. Yasa miji za ga koyaushe yana sallar isha ya kawai ya koma gida. Kai ko daga ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare, dan kada ka shiga ma wari ya dame ka. Allah sauka. Wallahi sai an yi da gaske ana so a riƙe namiji da kirki. Ku duba yanzu abin takaici, abin da yake faruwa yanzu a unguwanninmu. Kana fita nan ma za ka ga abubuwa na baƙin ciki malam. Wasu ga 'ya'yan na musulmi sun tsaya suna jira wasu ɗauke su, wasu ma maza ne 'yan daudu suna nan kawai da kawalansu. Kuma ba akwai ma terminologies da ke amfani da shi. Idan mutum ɗan luwaɗi ne, yana son a kawo mai saurayi ɗan shekara 17, 18 ya lalata shi, akwai masu tafiya suna neman musu. Su suna cewa suna neman akwai gas, to namiji kenan ake magana. In ka ji ya ce maka akwai fetur, to mace yake nufi. Da za mu samu fetur a nan, ya kai ba za ka tunanin mace yake nema ba, amma mace yake nufin ya ce maka fetur. In ya ce gas, to namiji ne, ɗan luwaɗi ne. Wata rana haka suka tsayu a wani wuri, ba zan faɗi wurin ba, ga maza wajen guda 10, ga mata su ma wajen guda 10, kowanne yana jira a ɗauke shi. Mazan fa suna jiran wasu ɗauke su ne, matan ma haka. Ranar kuma su wayannan suka fi sa'a, ‘yan mazan ake zuwa a ɗauka, sai da aka ɗauki aka bar mutum kamar biyu ko uku. Wayannan matan suna ɗauke, ko ɗaya ba ɗauka ba. Suka yi kan wayannan suka dinga dukansu: kun jawo mana abin nan, kun hana mu kasuwa. A garuruwan musulmi ake wannan ba. Allah, Allah ka tsare mu. Ko wannan fitina ta isa Allah ya mana jaraba irin wannan malam. Ko ina gudu ake, bala'i ya kai bala'i. Zina ba ƙaramin bala'i ba ce, luwaɗi babban fitina ne. Shi aka fara yi kafin abin nan a maɗigo da shekara 40, in ji malaman tarihi. Luwaɗin nan a maɗigo shi aka fara yi, luwaɗi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Shekara wajen 40 tsakanin su. Ina fata Allah ta'ala ya tsare mu. Suna bayyanar da ɓarna a ban ƙasa, kuma ana ganin su, ba mai hana su, su ma suna da ‘yanci. Allah ka tsare mu tsarewarka. Sai dai mutum ya yi baƙin ciki a zuciyarsa. Dama man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abin ƙi ya hana shi da ƙarfinsa ina iyawa. Gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne, sarki na yanka ne, a gidanka ake yi, kana iyawa. Amma an iyaka baka iya wannan, sai kai wa'azi. Shi ma wa'azin ai koyan da bai yiwa, sai dai ka kyamaci abin a zuciyarka. To wani har a zuciyar ma bai kyama abin ma. Kaga wannan bai da imani, bai da imani a zuciyar shi. Wani malami, Allah saka mai da alkhairi, Sheikh Aminu Din da ke Kano, ya rasu. Abin ya dame shi a lokacin a Kano. An yi wa'azin, an yi wa'azin, abu yaƙi. Mata ke fitowa suna jiran maza su ɗauke su.
Ya ji abin ya dame shi, sai ya fito da motar shi. Yana fitowa sai ka ji ana ta tsaya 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 alaji. Yana tsayawa sai su shiga, sai can da su wurin daji daji haka. Dama akwai dominsa, sai ya fito da ita kawai sai ka ji kyau. In ya gama zane sai ya je ɗauko wasu kuma. In dare sai koma ya huta. Aka ce aka neme shi, kwamishinan 'yan sanda yana nema ba. Ya malam yake haka ne, wannan kuma aikin ka ba ne. Aka dakatar da shi. To yayi wa'azin, wa'azin ya ƙi ba ko kowa ɗauki mataki ba. Allah ya gafarta mishi, wannan bawan Allah ya rasu, mutum ne mai ƙoƙarin gaske ma. Su suka dinga kawo daura a Najeriya, Laraba su zo su karanta da bayan Allah, ɗauki ɗalibai a kai su Madina. Da shi da Sheikh Zalban, shi ma ya rasu, muna fata Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Saboda suna kyamar abin ba su so, amma al'umma na aikatawa. Allah kuma ke roƙo ya tsare mu. To waɗannan abubuwa mu da mata gaba ɗaya da za mu daure mu riƙe su guda 11 na maza, su kwa nasu wajen guda 16, to za a zauna lami lafiya a gida, ba za a samu fitina ba. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Mu koma cikin littafin mu. Wannan sharhi ne na namba ta biyu. Duk lokacin da mutum ya ci da kansa, ya nemo abinci na halaliyarsa, ya ba ma iyalinsa, ya ba ma yaransa, ya ba masu mai aiki a gida, ya sa a ransa fa huwa li sadaqa, wannan sadaka ce kuma Allah zai biya shi. Shi yasa wasu daga kullum sadaka cikin sadaka suke mana ci da iyali, ba kana ci da su ba kana ta korafi, ka yaran nan sun cika cin tsiya wallahi mana, wayannan matan nawa sun cika cin tsiya kaza kaza. Kai don Allah kuma za ka samu lada akan haka. Na uku, anna a'zamu dinar anfaqahu alladhi anfaqahu ala iyali. Ka sa a ranka, da wannan hadisi ne ma tabbatacce akan wannan magana, cewa anna a'zamu dinar, mafi girman dinari, kuɗi kamar yanzu ka ce 1000, anfaqahu, wanda ɗan adam zai ci da shi, anna a'zamu dinar anfaqahu, mafi girman dinarin zan ci da shi, alladhi anfaqahu ala iyali, shine wanda na ci da shi akan iyali. Babu wani dukiya tafi albarka, tafi alkhairi fiye da dukiyar da ka ci da iyalinka. Shine abin da yake nufi. Don wasu na kuskure ba, gidan shi ƴaƴa na kuka ba abinci, matar shi ba abinci, kai wani ma har uwar shi ma ba abinci, uban shi ba abinci, amma ya je yana kyauta a waje. Wannan bala'i ne irin kyautar 'yan siyasa ko fitina ce mai girma. Mahaifiyarka na cikin yunwa, ka ɗauki abinci ka ba wani, ya za ka samu lada a wurin Allah? Iyalinka suna cikin takaici da baƙin ciki da rashin abinci, ka ɗauki dukiya ka tafi da waje, ka bar iyalinka cikin wahala. To mu sani, in dai sadaka muke neman Allah ya biya mu, mu fara kula da iyalinmu. In mun kula da su sun ƙoshi, abin da ya ragu sai mu kai waje kuma babu da bayan Allah su ma. Haka ake yi. Amma ba dabara ba ce, ba wayo ba ne, ba kuma samun lada ba ne mutum ya fifita na waje fiye da kusa da shi, musamman kuma iyalanka. Wannan masifa ce mai girma. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa, ya sanya mu dace. Ringa duba mun lokaci ba mana. So da irin wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata mu riƙe su, to sai ga Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. To wannan kuma abubuwan da muke bayanin nan ba zai samu ba sai mai gida ya yi abin da yake iyawa, don muna magana akan ri'aya, kula da iyali. Wallahi da yawan mu sai wanda Allah ya tsare. Za ga mutum da iyalansa amma bai san ina yaran suke kwana ba. To wani ma ba iyalan, matar shi ma bai san take kwana ba. Matar shi ba ita kwana biyu ta nan, ina take? Oho, ita ke kawo abinci, to ita ke kula da yara makarantarsu, in za a je PTA ma matan suke zuwa. To da kan ta dawo alhamdulillah, amma da ba shi kenan, shi ma in yi magana ya san bai da sai, saboda me? Wannan ri'ayan, kulawan da mas'uliyar da Allah ya dora mai baya yi, shi yasa bai iya magana. Wannan kuma Allah zai tambaye dan ra'in, mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyati, Allah ta'ala zai tambaye shi akan haka. Saboda haka dole ne bawan Allah ya ƙoƙari ya zama ya kula gaya kula da iyalansa dan kada ya tozartar da su. Shi yasa ƙarƙashin wannan manzo yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allah, babu wani bawa daga cikin bayin Allah da Allah zai bashi kiwo, ra'iyya, ya bashi abin kiwo, iyali, ya mutu yawma ya mutu, ranan da zai mutu, wa huwa gashin li ra'iyati, alhali a wannan lokaci yana mai yin algushi, yin ha'inci ga iyalinsa, bai kula da su ba, illa harama Allahu alaihi aljanna, face Allah ta'ala ya haramta mai shiga aljanna. Wannan nauyin da Allah ya ɗora maka na ci da su da kula da su, Karatunsu, ka tabbata sun ilimi. Shi yasa wani bawan Allah ya je kai ƙarar ɗansa wurin Umar ɗan Khattabi, Allah ƙara mai dace, ya Amirul Mu'minin, ɗana bai min biyayya. Ya ce a kirawo shi, a kira yaro ga baban. Umar ɗan Khattabi ya tambaye shi, kai ya baka da mahaifinka biyayya? Ya ce, ya Amirul Mu'minin, mahaifina farko dai ya auro min uwa wanda yake ballagaza, ba mutum ne kirki ba ce. Sannan kuma tun da nake da shi bai taɓa koya min harafi ɗaya na Alƙur'ani ba, bai sa shi makaranta ba kuma bai koya mishi ba. Ya yake expecting kuma a mai biyayya? Kuma ɗan kaɗa bai jiyo kan uba ya ce, kai ka riga ka gama lalata yaronka sannan ka mana ƙara. Ya musu nasiha ne. Saboda haka tun farko mu yi ƙoƙari mu yi zaɓin da ya dace mu yi, mu roƙi Allah ta'ala kuma. Amma idan mutum Allah ya bashi kiwo bai yi abin da ya kamata ba, ya ha'inci, to fa Allah ta'ala zai haramta mai shiga aljanna. Wannan Bukhari da Muslim suka wannan hadisi daga Ma'qal bin Yasar, Allah ƙara mai yadda. Wannan kula da muke magana akai da mas'uliyan nan tana da jawanib da yawa, ɓangare ɓangare. Na ɗaya, uba ya zaɓa ma 'ya'yan shi uwa ta ƙwarai, ma'abociyar addini, kafin ma su zo duniya ya musu zaɓi, kuma za ta zama uwa ce ga 'ya'yan shi, kuma daga nan za a samu tushe tubali, kuma daga nonon ta za su sha wayannan ɗabi'u na ƙwarai. In bai haka ba, to za a samu matsala. Shi yasa masana yake cewa idan atakum man tardawna dinahu wa khulqa wa zawwijuhu, idan wanda ya zo neman diyarku mutumin kirki ne, mai addini ne, ku aura mishi ita. Illa tafa'alu, in ku ba ku ruwa, ta kun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai girma. Idan bawan Allah na ƙwarai zo neman ɗiya, an tabbatar da mutumin nan musulmi ne, musuluncin da yake kuma na ƙwarai, sannan kuma akwai ɗabi'u kyawawa tare da shi, gwargwado yana da abin da yake yi na sana'a, ba wanda yake cewa kan tambaye shi ba me sana'a ke ce addu'a. Na kila boka ne bai sani ba, shi wai addu'a ce sana'a shi, bai da sana'a sai addu'a. A bincika me yake yi tukuna, to a aurar da ita yarinyar nan. In ko ba haka ba, za a samu ɓarna a ban ƙasa. To yanzu wannan hadisin sai aka canja shi, suna cewa wai idza atakum man taradawna wa zawbiyatahu wa awluhu wa zawwijuhu. Dan waje zai naira ta kama shi ya nemi ɗiyar ku kawai ku bashi, ba ma bincike kawai. Sai a ce wannan kai alheri ne ba, babu wani mai za a bincika kuma ai wani kaza yake aiki, ba a binciken halayensa. Sai a ɗauki mace a bar kuma ta wahala daga shi, ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncinta, ya ci mutuncin iyayen ba. To da haka idan muka yi, mun taimaki kanmu. In ko ba haka ba, to za a samu matsala mai girma. Allah ta'ala ya taimake mu. Shi yasa wani hadisi annabi ke cewa fazfar bi zati din rabbat yadaka, ka auri mabociyar addini sai hannayenka sai albarka. Dan za ga kamar da annabi ke cewa, labari yake ba da, tun kawul mar'atu li arba'in, ana auren masu da abubuwa guda huɗu: li hasabiha wa jamaliha wa maliha wa li diniha. Ana auren mace saboda kyawunta da dangantakarta da kuɗinta da dukiyarta, ko kuma dan addininta. Amma annabi ya ce fasfar bi zati dini, ka auri abuci addini sai ka samu albarka cikin zuriyarka. Ba ce ka auri mace mai kyau ba, amma yana tana da addini. In ba haka ba, to ba za a wange lafiya ba. Allah ya tsare mu. Amma mutane sun yi watsi da wannan. Saboda haka ya kamata mace da za ka aura ta zama cewa ta fito da gida mai albarka, gida na mutanen arziki, domin wannan abin tafiya yake cikin jini ba. Dan ka je ka auro inda bai dace ka auro ba, zai tasiri a cikin 'ya'yanka da jikokinka. Ka je gidan da yake duk barayi ne a gidan, ka auro yarinya a gidan barayi, in ba isa ba sai da kuma cikin jikokinka an samu barayi. Allah ya tsare mu. Ko gida ne na mashaya, kuma ka san haka, amma ka je kai, ko gida ne wanda yake ba su da mutunci, ka je kai aure a wannan wuri, to za a samu matsala gaba fa. Dan al'irqu dassas, wannan jijiyar tana tafiya ne ba, sai ga sai an samu wani cikin dangi kuma fadarare. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. To shi yasa ake so a yi ƙoƙari a yi zaɓi na gargari, a zaɓi uba na ƙwarai. Da kuci Qur'ani ya ce wa ammal jidal fa kana li gulamin yatimaini fil madina Wa kana tatu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Babansu mutumin kirki ne. Allah ya tsaye da wannan katangar bata faɗi ba da dukiyarsu da aka ajiye musu. Ba don kowa ba, tsari Allah ya tsaye saboda kirkin babansu. Ashe bincike akan mutane na ƙwarai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi ma da kyau mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Sannan kuma a matsayin uba ya ƙoƙari ya san suwa ‘ya'yan suke yawo da su, abokai na ƙwarai, mu sa ido, Allah zai tambaye ba kan haka ba. Abu na gaba kuma tarbiyyar su tuntuni da farko, kada a bari sai abu ya lalace tukunna. Wurin kwanciya a dinga rabawa, da yaro ya kai shekara 10, ita ma ta kai 10, to a raba wurin kwanan su, kada a dinga kwanciya shi guda guda. Idan yaro ƙarami wurin tarbiyya za a mai tsarki ma abin nan, in mace ce mace mata tsarki, namiji dan uwansa tsarki ya fi, ba a sa namiji ya je mace tsarki ba. Duk wayannan abubuwa ne kamata mu dinga kula da su wurin tarbiyya ba. In ba haka ba ko za a samu akasi akan haka. Idan aka yi haka to za a samu cin nasara mai girma akan haka. In kuma wani suna ne za a samu sa haife su, a samu suna kyawawan sunaye, dan suna yana tasiri ga yaro. Kada a sa mai suna mummuna. Wani bawan Allah ya sa ‘ya'yan shi suna guda biyu wanda yake munana. Shi kuma dalilin sai yana ganin cewa sunan ya zo cikin Alƙur'ani, wai Alƙur'ani ya ce Allah ta ya faɗa wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, barawo namiji da barauniya mace sun yi sata, faqatu aydiyahuma, a yanke hannu su iya nan, jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sakamako abin suka aikata ya zama narkon azaba ne gare su a nan duniya. Ya ce to shi ba dama mace namiji ne, namijin sunan shi as-sariqu, macen kuma as-sariqatu, barawo da barauniya. Mu riƙa duba, ba wai dan suna ya zo a Qur'ani ba kai zaka sa yayan ka haka zai yi tasiri ba. Wallahi yana tasiri suna. Shi yasa musulma ke cewa mu sanya musu Abdullahi, Abdurrahman, sunayen sahabbai ga sunan da yawa, amma sai mutum ya je yana kalkale kalkale kirkiro sunan da zai ba shi wahala. Wasu sunayen ma annabi sama ya canja su. Wani ana ce mai Abdushams cikin sahabbai, ya maida mai sunan shi Abdullah, wani Abdurrahman. Saboda haka bai dace ba mutum ya je ya sanya ‘ya'yan sunaye munanan sunaye wanda da ƙarshe zai zama shi bala'i a ciki. Kuma sannan abu na gaba mai kiyaye cikin tarbiyya, idan yaro yana kuka kana so ka kira shi ko za ka yi wani abu, kada ka ce wani zo ka yi haka, ka riƙe wani abu, zo zo zo, kuma alhali a nan ba komai, to Allah zai rubuta ka cikin makareta. Ba wasa ba ne wannan, haɗari ne mai girma. Kada mutum ya yi wannan da niyyar kawai wai zai kama yaron ne ko ya hana shi wani abu, sai ya nuna akwai wani abu a hannun zai bashi sweet ne, zo karɓi sweet, kuma alhali babu komai a ciki. To da haka akwai hadisi daga Abdullahi bin Amir, Allah ya ƙara mai da yake cewa da atni ummi, mahaifiyata ta kira ni yau wata rana, wa rasuluna qa'idun fi baitina, annabi yana gidanmu, in ji shi Amin, Allah ya ƙara mai yadda. Faƙali ha ta'al, ina ta zo nan, zo nan yaro, uqiyata, zo in baka kaza. Faƙala ha rasulullah, sai Usman ya ce wannan mata, wa ma aratti, me yake nufi ne an tuqiyahu, me yake so ki bashi? Qalat uqiyahu tamran, ina so in bawa wannan yaro dibino ne. Faqala Usman, sai Usman yake ce mata, amma innaki law lam tuqi, amma da baki bashi wannan dibino ba, baki bashi wani abu shay'an, baki bashi komai ba da ya zo, kutibat alayki kaziba, sai a rubuta miki alamar ƙarya, kin taɓa yin ƙarya a duniya. Kuma ba ƙaramin musiba ba ce. Kaga yaro ta kira ba. Wasu ma sake cewa wani hadisi na Abu Hurairah cikin Targhib wa Tarhib ya ce qala li sabiyyin liman qala li sabiyyin, annabi yake cewa wani da yake cewa wani yaro, ta'al haka, zo gashi, zo ka ga summa lam yudihi. Duk wanda ya ce, annabi ke cewa duk wanda ya ce wani yaro zo karɓi kaza, amma bai bashi wani abu ba, fa hiya kadiba, wannan ƙarya ce, kuma za a mai alama gobe kiyama ya taɓa yin ƙarya. In wannan al'amura ne hatara mai takatsantsan da su. Dan wurin tarbiyya ba a son mutum ya saba ma 'ya'yan shi da ƙarya, in suka tashi haka sai ga abubuwa sun rikice gaba ɗaya. Shi yasa Abdulmalik bin Marwan, Allah mai rahama, yake cewa mai tarbiyyar 'ya'yansa, allimhu sidqa, ya kai yaron ne wurin malami, yake gaya malamin, allimhu sidqa, ka karantar da shi gaskiya, kama tu'allimhu alquran, kuma da koya mai alqur'ani.
Wa hamilhum ala al-akhlaq al-jamila, ka koyar da su ɗabi'u na ƙware. Wa jalis bihim ashrafan nas, ka riƙa zama da su da manya-manyan mutane. Wa ahlul ilm, da ma'abota ilimi, minhum, daga cikin su, fa innahum ahsanun nasi wari'an wa ahsanuhum adaban. Domin wa'annan bayan Allah malamai da sauran bayan Allah na gargaru sun fi jama'a tsantseni kuma sun fi su ladabi. In yaro ya ga haka zai iya koyan abubuwa da dama. Wa daribuhum alal kadhibi, kuma ka doke su idan sun yi ƙarya. Wa jannibuhum shatm arad rijal, ka nesantar da wa'annan yara namu daga zagi, daga cin mutuncin mazaje manya bayan Allah. Kaga yaro ya tashi na zagin malami, yana zagin dattijai. Wa hamilhum ala silatil arham, ka koya musu sada zumunci. Wa alam anna al adaba aula bil gulami min an nasbi, ya ce ka sani cewa fa ladabi ya fi cancanta da yaro fiye da dangantakarsa. In ka duba Lubabul Adab, shafi na 203 ya kawo wannan. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Imam al-Ghazali da ƙarshe ke cewa as-sabiyu amana, yaro da Allah ya ba mu amana ne a wurin iyayen shi guda biyu. Fa in uhida bil khair, aka saba mai alkhairi, wa ullimuhu, aka koya ne, nasha, sai ya tashi akan haka, wa sa'ida, sai ya samu nasara a duniya da lahira. Sai kuma uba ya tarayya cikin lada da abin da duk yaran nan yayi, da duk wani malami da ya koya mai wannan ladabi, sai ga an samu cin nasara. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa, ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Allah ba mu ikon tarbiyyar ƴaƴayen mu gaba ɗaya. To da haka nan za mu tsaya saboda lokaci. Za mu tashi a darasi na 79 in Allah ya sa muna da rai. Mun tsaya a nan ba ta huɗu, za mu tashi in Allah ta'ala ya so. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Idan ba tambaya sai mu tsaya nan. Amin mana.
Akwai wani ɗalibi da ya ce mahaifin shi ya rasu jiya.
Ya gaya mu. Akwai wani ɗan uwa da ɗalibi ne a nan, mahaifin shi ya rasu jiya. Muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta. Abin da ya bari Allah ka musu albarka, da sauran mutum mu gaba ɗaya Allah ta'ala ya gafarta musu. Kowa da bukatunsa a wannan wuri ne da shi, Allah ta'ala ya biya mana. Ina ga shikenan, ko ba tambaya sai mu tsaya nan. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan tarbiyya Allah ka ba mu ikon sauke a nauyin da Allah ya ba mu, dan wallahi ba ƙaramin nauyi ba ne. Al'umma mu riƙe wannan abubuwan da yawa ba. Kun ga sulhu tsakanin mutane, kaga ana rigima, ƙoƙari ka shiga ciki, to wannan zai ja maka shiga aljanna. Mu riƙa ƙoƙari muna sasanta al'umma, wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Mu yi ƙoƙari zuriyar da Allah ya ba mu sauke nauyin da Allah ya dora mana. Ni abin da muke iyawa, idan kana da mace fiye da ɗaya, ka yi adalci. Sun kai uku ko su huɗu, shi zai kotar a gaban Allah, zai taimake ka gaya ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Amma in ba haka ba, wallahi akwai nadama gobe kiyama. Duk wanda Allah ya ba shi shugabanci, ko ya yake, sai Allah mai tambaya. Kowa zai zo a ɗaure, ba abin da sake shi sai adalcinsa. Allah ta'ala ka sanya mu cikin adalai. Shugabannin mu Allah ta'ala ya sanya zama adalai. Allah ta'ala ya taimake su da taimakonsa su gane gaskiya gaskiya ce, ba su ikon binta. Allah ya nuna musu ƙarya ƙarya ce, ba su ikon nisantata. Mu ma Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Abin da yake damu a wannan ƙasa, Allah ka mana maganin sa. Wannan tashin tashina da ake a wurare da dama a cikin ƙasar nan, Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Wanda suke da hannu a cikin wannan al'amari, in masu shirya ne, Allah ka shirya da su su gane su daina. In ba masu yawa, Allah kai ne mafi sani, Allah ka mana maganin su. Mu dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wani wayo sai ga Allah. Allah ta'ala ka karɓi addu'ar mu. Allah ta'ala ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah ba mu da ƙarfi, Allah ta'ala ka ƙarfafe mu. Allah ta'ala ba mu da dabara, Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ta'ala kai mana afwa ya rabbal alamin. Allah kai mu wata Ramadana, ya Allah kai mu wata Ramadan. Wala kullum Allah ka yafe mana. Wannan majalisi namu Allah ƙara mai albarka. Masu taimaka wannan masallaci da tsaftace shi da kula da abubuwa da dama, ga sunan ayyuka, kowa ya abin da yake yi, Allah ta'ala ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. To malai ka ta da mu, akwai ɗaya daga cikin manyan manyan malami a wannan ƙasa, Sheikh Usman Tahir Bauchi. Muna fata Allah ya gafarta mishi kurakuran da yi a bayan ƙasa. Muna fata Allah kai ne mafi sani, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe mai kurakuransa. Mu kuma ta mu tazo, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cika da imani. Allah kai mai afuwa ya rabbal alamin. Allah gafarta dukkan malamin suka rasu da iyayen da kakanninmu gaba ɗaya. Allah kai musu afuwa.
اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وارحمنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة الفردوس مأوانا أجمعين. اللهم اجعل الجنة الفردوس مأواه يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في الفردوس مأوانا أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. اللهم وفقنا بها يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل نيجيريا يا رب العالمين بلاد أمن وأمان. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعلها رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر اليهود والنصارى. اللهم احفظنا من شر اليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعين وأشياعهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم ارفعها ولو كره المنافقون. اللهم ارفعها ولو كره الكارهون. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ولا حول لنا ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين وإياكم. الحمد لله.